Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a wannan tasha. Idan wannan shine karonka na farko a wannan tasha, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A har kullum za ku kasance da ni Ruky Emotion a wannan littafi.
Zama ta yi a kan abin sallah ta ci gaba da addu'o'inta har aka tada sallah a masallaci. Ta miƙe ta yi raka'atayn fajr, ta yi sallah asuba. Tana miƙewa ta cire dogon hijab ɗinta da ke jikinta, ta ninke ta mai da shi inda yake. Sannan ta koma ta kwanta, ta ja bargon ta rufe jikinta da shi ta kwanta. Ba ta tashi ba sai 12 saura. Ta miƙe ta je ta yi wanka, ta saka wani riga da skirt ƙarami mai kyau. Bata ɗaura ɗan kwalin kayan ba sai hula kawai da ta saka. Ta sauko ƙasa sai ta ji gidan shiru, mai bi mazan sun tafi kallo ko sun tafi ball ko tennis ɗinsu na jaraba. Anti da Yusra kuma na gidan biki. Sai da ta ci abinci sannan ta koma falo ta ɗaure remote ta canza favorite tashar ta. Miƙewa ta yi ta koma sama dubo wayanta, miss calls uku ta gani, ɗaya na anti, biyu na Farida. Anti ta fara kira, tana ɗauka ta ce mata, "Hello Batul, mun fito kina bacci, ki shirya a kawo ki gidan bikin. Farida ma na tambayar ki." Sai da anti ta gama ta ce, "Anti, kaina ke ciwo tun da na tashi, bana son zuwa saboda hayaniya." Da damuwa anti ta ce mata, "Kin sha magani, Batul?" "Eh," ta ce. Sannan ta ce mata, "Ki kula da kanki, sai mun dawo zan kira su Janet in faɗa musu suna duba ki." Sannan suka katse wayan. Suna gama ta yi dialing number Farida. Farida na ɗauka ta ce, "Wani irin bacci kike yi haka har na kira twice baki picking ba?" Sai mata sai wayan fa yana ɗaki ne kuma ina ƙasa. "To me ma na kira na da sassafe haka, ke da ke hidima a gidanku?" "Ai hidiman ne ya sa ni kiranki, wallahi gidan ya cika da mutane, babu ɗaki. I am coming over to your place." Kamin Batul da sake magana ta katse waya. A hotel da ke Osokoro suke zaune, VIP apartment suka kama wa abokanansu da suka zo ɗaurin aure. Hira suke ana ta tsokana. Ango bai ce musu komai ba, kan shi ya dafa ya riƙe da ƙarfi don wani ciwo yake mishi sosai kamar zai rabe. Wayan shi ya ɗaga ya kirawo masa da ke cikin sauran abokan nasu. Ɗagowa masa yayi daga nesa yake kiran shi bayan suna zaune a tare. Ganin ya riƙe kanshi ne ya sa shi tashi ya isa wajen shi. Tambayan shi ya bayan ya riƙe hannun nashi da ya riƙe kan nashi da shi. "Aliyu, lafiya na ga ka riƙe kanka, me ke damun ka?" A hankali ya ce mashi, "Ka kai ni gida, kaina na ciwo." Tare da miƙewa ya hanyar ƙofa. Bin shi masa yayi a baya ya ce, "To ai gidan kuma da hayaniya, mu je in mun ga doctor sai mu wuce gidan mu ka kwanta, stress ne ya maka yawa." Sai da suka je bakin ƙofa Abba ya ce, Ina kuma angon zai tafi? Tun ɗazu yake ɓata rai yayi shiru yana ta tunani. Saura fa kaɗan kaɗan, ƙara haƙuri, mun kusa kawo maka ita." Sauran ne suka sa dariya suka ci gaba da shaƙiyancin su. Masa ne dube sai ce, "I'm sorry, dan Allah za mu je mu dawo. Abba, call me if ana needing wani abu." Lokacin har Abu Trap ya fita, shi ma ya bi shi a baya. Sai da suka biya hospital aka duba shi, aka yi mishi prescribing drugs, sannan suka ɗau hanyar gida. A hanya ne masa ya ce mishi, "Man, I told you stress ne ke damunka these days, tunaninka ya cika yawa, me ke damunka?" Abu Trap ya ce mishi, "Kafi kowa sanin auren nan is a compromise. Yes, I like her, but myself being married is just out of it." Masa bai ce mishi komai ba dan likita ya ce ya huta sosai, so baya son ya dame shi da yawa. Concentrate ne a tuƙin shi har suka isa gida. A falo chamber masa ɗin ya kwanta ɗaya daga cikin dogayen kujerun. Masa ne ya miƙo mishi maganin ya sha ya sake kwanciya. Tambayan shi yayi, "In faɗa wa su Amma baka jin daɗi bane? Baka faɗa wa su Amma baka jin daɗin bane ko kuma ya za a yi?" Hannu ya ɗaga mishi alama ya sha, sannan ya ce mishi, "Yanzu Amma za ta tada hankalinta.
Akan ɗan wannan abun. I will get better before event in yau. Ya sake juyawa ya kwanta. Ɗaya ɓangaren nashi wutan ɗakin masa ya rage mishi, ya ce sannan ya fita. Batul bata fi minti 30 da waya da Farida ba sai ga ta a gidan. Miƙewa ta yi daga kwancen da take ta ce mata, "Wow Farida, you can be in planet Mars kenan. Yaushe muka yi waya da ke har zaki ce min kin iso?" Dariya Farida ta sa ta ce, "To ni ɗin kenan." Zuwa ta yi ta zube a kan kujera ta ce, "Kin ga gidanmu kuwa? Ba ni ake wa aure ba, amma na fi masu aure wahala. Hatta ɗaki na ya zama ba nawa ba. Gaba ɗaya gidan ya zama wani iri. Jiya ma sai a wajen Abu na kwana. Ba zan iya ba, ga 'yan nan da sa mutane aiki kamar babu 'yan aiki a gidan nan." Dariya maganan ya ba wa Batul ta ce, "Lazy you. To dama ai haka ne fa, ana biki a gidanku sai ka yi haƙuri. Baki da ƙanne da an yi suna a gidanku tun lokacin zaki gane yadda abin yake. Lokacin sunan Abid fa har cubicle in toilet ɗina sai da aka fasa, bare naku biki. Bikin ma na first child in gidanku ai sai a hankali." Ce mata Farida ta yi, "As in ba za ki gane ba, to ai kyan kuma na meye? Ni auren ɗaurin auren nan da za su tafi Maiduguri ma ya fi min komai daɗi. Su tafi gidan ya koma normal. Ai ba matan ba ne za su ɗaura auren, maza ne za su je ɗaura su dawo," in ji Batul. Baki ta zumbur ta ce, "Ni dama auren ya Sadiq ne ma da sauƙi, amma ya Abu fa ga matar ma ba shiri nake da ita ba. Ta yi ta wani girman mutum babu komai sai tsayi da fari. Kina ganin duk tsayin ya Abu fa da kaɗan da kaɗan ya fita ni. Ɗazu ma kamar na ji Amma na cewa wai a dawo da boxes ɗin lefen da aka kai mata tunda sun ce sun yi kaɗan. 40 boxes fa, wai sai an ƙara musu ya zama sexy. Shine amma ma ta ce wasu anti amma ma ta ce wasu Anti Amna da suka kai su dawo da shi." Girgiza kai Batul ta ce mata, "Ke dai kullum ya Abu. To yanzu dai zai bar muku gidan." Da sauri Farida ta miƙe daga zauren da take ta ce, "Ai ni da ɗin da nake ji ma bayan auren da sati ɗaya za su wuce UK, life will be better, babu sa ido." Dariya Batul ta yi ta ɗan dungure mata kai ta ce, "Ni tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah." Wayar Farida ne ya ƙara, duba ta yi ta ga Amma ke kiranta. Amsa ta yi tare da cewa, "Hello Amma." Kasai ta yi tare da cewa, "Farida, kina ina ne? Tun ɗazu ina neman ki, ina kika shiga?" "Muna tare da Batul ne, gidansu na zo." Ce mata ta yi, "Ke da waye kika je gidansu Batul ɗin?" A hankali ta ce, "Ba Alai na sa ya kawo ni." "To yanzu zan turo shi, zai zo ya ɗauke ki ku je gidan ya Mira, za ki karɓo min saƙo, in ji Amma." Da sauri ta ce, "To." Don murna ba a yi mata faɗa fita da ta yi ba a sani ba. Ta katse wayan, juyawa ta ta dubi Batul, ta ga tana kallon ta tana murmushi. Ce mata ta yi, "Murmushin me kike min haka? Ashe amma bata sani ba kika fito, da ta yi miki faɗa sosai ai." Mata baki ta yi ta ce, "Yanzu ma aike na ta yi ni a gama wannan auren mu huta. Ki shirya mu je mu karɓo saƙon." Batul ce ta dube ta ta ce mata, "In shirya mu je ina? Ke ni babu inda zan fita yau, ke ki je ki da." Murya cewa Farida ta yi ta ce, "Haba mana, you know I love you, you love me too. Mu je tare kin ji? I will get you pack up tricks, please." Dariya ma ta ba wa Batul ta ce, "No, da gaske babu inda zan fita. Besides, anti ma bata gida bare ni bare in tambaye ta." Farida bata ce wa Batul komai ba, ta shiga dialing namban anti da wayan da ke hannunta. Anti na ɗaukan wayan ta ce, "Hello Farida, ya aka yi?" Cewa anti, "Anti, muna tare da Batul ne, amma ta kira ni ta aike ni, na ce ta raka ni, wai ta ce ba za ta je ba saboda ba kya gida. Anti, ki yi haƙuri mu je gidan ya Mira ne, bana so in tafi ni kaɗai." Dariya Farida ta ba wa anti ta ce mata, "Ki ce na ce ta raka ki." Wani ihu Farida ta sa ta ce, "Na gode anti, yanzu za mu je mu dawo." Ta katse wayan. Tsayawa Batul ta yi tana duban ta, ya za ta yi da Farida ne a rayuwa? Kin kula ta yi ta tashi ta hau sama ta hau waya ta ɗau wayanta ta buga wa anti. Tana ɗauka ta ce, "Anti, kun yi waya da Farida yanzu ko?" Anti ta ce mata, "Eh, yanzu ta kira ni, ki kira ka ta Batul ku je ku dawo." "To." Kawai Batul ta ce ta katse waya. Farida ce ta biyo ta ɗakin ta ce, "Za mu je ko Batul?" Hararren wasan ta bita da shi tana dariya. Ta zo ta zauna a gefen ta ce, "Ai na san you cannot do without me." Suna zaune har ba Alai ya zo ya ce mata ya iso su fito su tafi. Miƙewa suka yi, ƙaramin baƙin gyale kawai Batul ta ɗauka ta yafa akan hulan da ke kanta da wuyanta suka da wayanta suka fita. Batul ce ta shigo gaba, Farida ta zauna Daga baya har cikin gidan ya shiga da su, ya yi parking, suka fito su biyun. Suna fita ba su riƙe Farida hannu ta ce, Farida. Ya fara kallon ta. Farida ta yi ta ce, "Menene ɗin?" Ya fara, "Heartbeat ɗina mana, it's increasing. I'm telling you people, it's becoming serious." Ce mata Farida ta yi, "Sorry, an jima sai in faɗa wa anti." Bata amsa mata ba don ita kaɗai ta san abin da take ji. Tafiya suka yi mai ɗan nisa tukuna suka isa cikin gida. Har ɗakin Yamira suka isa. Tana ganin su ta murmushi ta ce, "Har kun zo, wannan ba Batul ba?" Da mamaki Batul ta ce, "Eh, ni ce," dan bata san matar ba. Matar ce ta ce mata, "Masha Allah, kin girma, tun kina 2 years rabona da ke. Mamanki na gidan biki ko?" Da eh Batul ta amsa mata. Sannan Farida ta ce, "Ya amma ce ta kawo wai mu zo." Bata ƙarasa ba ta ce mata, "Eh, ku je, eh, ku je da ya bawa ta nuna miki inda ake aikin, kiga ko sun gama taɗa." Ta baiwa ya suka tafi. Batul na zaune tare da Yamira tana tambayan ta abubuwa har makaranta. Ta ce mata sun yi graduating, yanzu university za su shiga. Wayarta take ta dannawa tana sawa a kunne, sai ta cire. Batul ta duba ta ce mata, "Batul." A hankali ta ɗago daga wasan da take da zoben hannu ta dubi Yamira ta ce, "Na'am." In masa zaki can ba ɗin masa zaki je ki zuba min shi, ina ta kiran shi baya ɗauka, intercom ɗin shi ma baya ɗauka, kuma ya shigo ɗazu, ki ce mishi ina kiran shi. Bata sa komai a ranta ba ta miƙe ta ce, "Ta ina ɗakin yake?" Kwatance ta yi mata ta ce, "In kin fita ki miƙe sai ki wuce rooms uku, chamber yana by the left." Ta amsa da to ta fita. A hankali take tafiya har ta isa ɗakin. Knocking ta yi ta ji ba a buɗe ba. A hankali ta cire ƙofar ɗakin ta ga babu haske sai a dim light daga ciki. Kai ta sa ta shiga cikin ɗakin. Ƙanshin da ta ji ne ya sa ta jin kamar zuciyarta zai faɗo don bugawa. Tsayawa ta yi a spot ɗin da take, ta kasa gaba ta kasa baya.
Ta yi ta fara sallama ko zai jiyo ta in ma a ciki yake. Sallama ta yi ta ji ba a amsa ba. Lalube ta fara ko za ta ga switch ɗin ɗakin. Har ta gama lalubenta ba ta ga komai ba. Deciding ta yi ko ta kira sunan shi ko zai amsa masa. Shiru ta yi tana jira ta shigo za a amsa, amma ta shiru. Sau uku tana kiran sunan ta ji ba a amsa ba. Kawai ta juya za ta fita ga kamar mutum na kwance a kan seater. Ƙarasawa ta yi wajen seater ta tsaya ta tabbatar mutum ne kwance a kai. Broad figure ɗin shi na kwance peacefully, amma bata ganin fuskan shi don ya juya mata baya. Sake kiran sunan ta yi ta ji bai amsa ba. Deciding ta yi ta taɓa shi tunda baccin nashi ya kai har haka nauyi. Hannu ta sa a goshin shi ta ji wani ɗumi da laushi. Maza ta yi za ta ɗauke hannun ta ji wani hannu mai laushi da faɗi a kan nata. Wani abu ne ta ji gaba ɗaya ba jikinta, ga heartbeat ɗinta ya fara aikin nashi kamar mai shirin fitowa. Idon ta ya cika da hawaye tab, saura ƙiris ya zubo. Tsayawa ta yi still a wajen, ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran numfashi. Juyawa ya jawo ta ta kusa faɗawa kan shi. Ta yi hanzari ta dafa kujera. Wayan shi ya ɗauko daga gefen shi, flashlight ya kunna ya haska ya ga ko wace ce. Idonta ta rintse da ya haska flashlight ɗin a fuskanta. Hawayen da ya taru a idonta ne ya silalo ta ido ɗaya. Tsayawa yana kallon cute face ɗinta, ƙaramin lips ɗinta. Idon shi ya sauka a kai yadda hawayen ya gangaro har kan cute lips ɗin ya bi da ido. Ita dai tana tsaye ta kasa motsi, idon ma bata buɗe shi ba don bata san ko ma waye ba ne. Tashi yayi daga kwancen da yake ya zauna, har lokacin bai sake mata hannun ba. Sai da ya zauna ya fara mamakin ya aka yi ta zo gidan nan, kuma me ya kawo ta har ɗakin nan. Ƙara janyo hannunta yayi a lokacin ta buɗe idon ta, ware idon ta yi ganin wanda ke riƙe da hannunta a gabanta. Ihu ta buɗe baki za ta kurma, ya maza ya toshe bakinta, ce mata, "Shut up and tell me why are you here?" Tare da fusgo ta ƙaraso gaban shi. Sai da ya ga ƙyarman da jikinta ke yi ya ragu sannan ya sake mata baki da hannu. Miƙewa ya isa wani waje ya kunna wutan ɗakin gaba ɗayanta, ya duba tun daga kai har ƙasa, sannan ya koma ya zauna a kujerar da ya tashi ya tambaye ta ya sake yi, "Me kike yi a nan ɗakin nan har kika zo kina taɓa ni?" Kasa magana ta yi dan gaba ɗaya ta tsorata da ganin shi. Tsawa ya daka mata ya ce, "Ba magana nake miki ba kin yi shiru kina kallo na?" Sai da ta tuna da sunan wacce ta aiko ta sannan jiki a sanye ta ce mishi, "Ya Mira ce ta ce in zo nan chamber ɗin in kira mata masa. I not know ina ce kai ne masa, kuma ɗakin ne da duhu, shine na ce bari in tashe shi, kai haƙuri." Gaba ɗaya ta gama tsorata da ganin shi. Juyawa ta yi za ta tafi, maza ya fusgo ta, ce mata yi, "Taɓa min fuska kuma me na me?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ambata a zuciyarta.
Bata faɗa mishi tashin Massan za ta yi ba ne, kuma da duhu ita bata san ma fuska ba ne. Cikin dakewa ɗakin da duhu. Cikin dakewa ta ce, "Ɗakin ne da duhu, ban san fuskan ka ba ne." Ta warce hannunta daga riƙon da ya mata ta yi ta fita daga ɗakin a guje. Sunanta ya kira amma ko sauraron shi bata yi ba. Sai tafiyar ta ran shi ne mugun ɓacin ƙin amsawa da ta yi. Tashi ya shiga toilet da ke bedroom zai yi wanka, sai da ta iso ƙofar ɗakin sannan ta tsaya ta daidaita numfashinta. Ganin ta samu nutsuwa ya sa ta tura ƙofar ɗakin a hankali, da sallama ta shiga ta zauna. Sannan ta ce, "Ya Mira, Massan baya nan." Kamar kar ta faɗa mata ta ga Abu, sai kuma ta ce, "Amma na ga ya Abu a ɗakin yana bacci." Jin an ce Abu Turab na ɗakin yasa ta cewa, "Oh, shi yana gida? To dama ai dama dan shi nake neman Massan. Ya za su yi wushe-wushen ko?" Ta tambayi Batul. Ɗago kai Batul ta yi tana dubawa ko wani ake tambaya kowa a ɗakin, sai ta tabbatar masa da ita ya Mira ke magana. "No, ni ban sani ba fa, ya ban san me za su yi ba, sai dai in Farida ta shigo mu tambaye ta," in ji Batul. Ya Mira ce ta sake cewa, "Ai tun da ma yana gidan, bari in kira shi ya zo in gan shi mu yi magana da shi." Mamakin matar take yi kamar ba sarauniya ba, babu ruwanta ita, ko bayi ma ba ta ajiyewa kusa da ita. Kata da fara'a ga kyau, kamar su ɗaya da amma Abu Turab ɗin ma da su yayi kama, hasken su ne kawai bai ɗauko ba sai duhun Abu. Su Farida da Sadiq ne suka yi kama da Abu amma suka ɗauko hasken amma. Tana zaune tana ta zancen zuci Farida ta shigo da plate ɗin kitchen da miyar kuka da ya kaji. Gefen Batul ta je ta zauna ta ce wa Yamira, "Ya sun iya kitchen sosai, kamar fa ba da injin suke yi. Ya burge ni yadda suke yi, shi yasa ma na ɗebo kaɗan." Batul ce, "Batul, ci ki ji." Yamira ce ta ce, "Shi yasa mamanku ta ce sai a nan za a yi, yanzu ma daga nan za a kwasa a kai gidan su matar Abu." Ido Farida ta ware ta ce, "Ya da yawa fa aka yi, kuma duka za a kai musu? Wannan matar ta ya Abu suna yi ba da wasa ba." Dariya ta ba wa Yamira ta ce mata, "Al'adar mu kenan Farida, haka muke in za mu aurar da yara." Cewa Farida ta yi, "Lallai su suka sani." Ta ci gaba da cin abincin ta. Lura ta yi da Batul ba ta ci, ta ce, "Me kika sa ni gaba? Ki ci mana." Harara Batul ta bi ta da shi, ta yi magana a hankali yadda Yamira ba za ta ji ba. "Ce miki na yi ina jin yunwa, ki gama mu tafi." Ni Yamira ce ta ɗagi ta ga Batul ɗin bata cin kisri. Ta ɗago ta ga Batul ɗin bata cin kisri, ce mata ta yi, "Batul bitti berry be, Batul ƴata, ki ci abinci." A hankali ta amsa da to, sannan ta matso ta sa hannu a cikin plate ɗin. Yana fitowa daga toilet ɗin bayan wanka da alwalar la'asar, wayan shi ya ɗaga ya kira masa. Yana ɗaga ya ce mashi, "Kana ina ne?" Masa ne ya amsa da, "Muna tare da su Imran. Ya kan naka, yayi sauƙi?" Ce mishi yayi, "Ya sosai, ina jiran ka zo ka ɗauke ni." Sannan ya kasa kiran. Kaya saka cikin sabbin kayan shi da suke gidan ya ɗinka na biki. Bayan ya gama ne yayi sallar la'asar. Yana idarwa wayar shi ta yi ƙara, ɗauka ya sa a kunne. "Salamu alaikum ya Mira, inda Rabdu?" "Eh, ina gida." "To bari in sako." Sannan ya katse wayan. Sosai ya yi kyau da kaftan ɗin da ya saka, ya ɗaura a hula a kan shi, sannan ya fita side ɗin Yamira. Da ya shiga ya samu waje ya zauna ya sake gaishe ta. Farida ma gaishe shi ta yi. Bayan ya amsa ne Yamira ta dube shi ta ce, "Yau ne wushe-wushen naku ko?" Kai ya gyaɗa mata a tare da amsa mata da eh. Ce mishi ta yi, "Wani time za a yi?" "Ƙarfe 7 ne zuwa 11." "To yanzu ka ce musu su shirya ta, ƙarfe 5 a nan za a yi mata latur kamin ku wuce wajen wushe-wushen. Za mu tura musu mota, daga nan za mu kai ta wajen, har kaya za mu bata ta saka. Mun gama magana da mamanka." Cewa ya, "Okay, insha Allah zan faɗa mata." Sai ta faɗa a gidan nasu. Sallama ya da ita ya miƙe kenan zai yi hanyar waje, ya ga an buɗe wani ƙofa. Ƙofan ya bi da kallo. Batul ce ta fito daga cikin, hannunta riƙe da hand napkin tana gogewa. Ta cire gyalen da ke yafe a kanta ɗazu, sai hular kawai. Idonta da ke kan abin da ke hannunta ta ɗago, suka yi ido huɗu. Wani irin abu ta ci gaba ɗayanta. Shi ma tsaya ya kallon ta, ido ta ɗauke daga kanshi, shi ma ya kwafa ya fita daga ɗaki. Kiran masa ne ya shigo wayan shi, receiving ya ce mashi, "Ka iso ne? To ga ni nan fitowa." Motar da masa ke ciki ya je ya buɗe ya zauna. Masa ne ya tambaye shi, "Ya jikin?"
"Ya jikin dai man? Wannan rashin lafiyan Ai sai ya bari a kwanakin nan ba a kwanakin nan ba. Kai da kake shirin zama ango da dai ya isa wani wajen yayi wrong timing, gashi da yake ka fi shi ƙwari ka yi fighting ɗin shi. Kallon masa ya da ɗan murmushi a fuskan shi, ya girgiza kai ya ci gaba da danna wayarsa. "Hello," ya ce bayan ya ɗauki wayar da ya buga. Ɗin masa aka yi da "Hello baby, I'm missing you over here. Ya gajiya? Dan ni gaba ɗaya na gaji, so nake kawai a ɗaura auren nan mu tafi mu huta. Dan ba ƙaramar gajiya nake ji ba a jikina, yanzu ma a ɗaki nake ni kaɗai wai za a min gyara." Ya san idan ya bar ta ci gaba da magana sai ya manta dalilin da ya sa ya kira ta. Katse ta ya ce, "Gajiya alhamdulillah, ko fa ku faɗa wa mom za a yi miki lato before a tafi wushe wushe a gidan anti. Ina kuma kayan wushe-wushen ma daga can zaki sa, zan aiko mota by 5, you shall be ready." Ce mishi ta yi, "Aliyu, gaskiya waɗannan abubuwan naku na al'ada na gaji da su, tun fa last week ake ta yi, kuma kayan ma mom ta riga da ta san an siyo ma a Turkey. Ni gaskiya a bar wannan in kawai an yi sauran kuma ai ma it's too late, yaushe zan faɗa musu su shirya?" Ran shi ne ya fara ɓaci, cikin dakewa ya ce, "Wani shiri za ku yi? Ce miki ne zan aiko mota ki taho ke kaɗai, kuma in ki faɗa wa mom ɗin na san ba hana ki za ta yi ba." Tsaki ya ja don ran shi ba ƙaramin ɓaci ya yi ba. Ya ce, "In na aiko da motar kar ki zo." Ya kashe wayan. Masa ne ya dube shi ya ga ran shi ya ɓaci, ya ce, "Lafiya na ga kana tsaki?" Tsakin ya kuma ja ya ce mishi, "Yarinyar nan tun last few days na yi observing da duk abin da na faɗa sai ta canja. Ce mata fa na yi yanzu zan turo driver a kai ta gidan ya, take ce min ita ba za ta je ba." Bai ci gaba da ba masa ya dafa kafaɗan shi ya ce mishi, "Man, it's okay, za ta daina insha Allah." Da haka suka canza hira. Hotel ɗin suka je, ya ga abokanan shi da yawa sun sake karuwa. Sai da ya ɗan huta yake tambayar masa, "Gobe what time za a tafi ɗaurin auren Maiduguri? Sun ce flight ɗin gobe ƙarfe 4 ne, so muna da time, in mutane suka ƙaru za a yi musu booking tunda da yamma ne." "Okay," kawai ya ce mishi, suka shiga cikin abokana. Ganin ya katse wayan ne ta tsaya ta ƙurawa wayan ido kamar wanda suka yi wayan da shi in zai fito. Me yasa Aliyu yake min haka da take tambayar kanta? Jibi ne fa ɗaurin auren su, amma kawai dan ta faɗa magana ya katse mata waya har da cewa in ya turo mata kar ta zo. Ai gaskiya ta faɗa, tun kwanaki suke ta yi musu abubuwa wai al'ada, shi kuma kawai sai ya hau fushi. A ranta take cewa dan ya ga ina son shi ne yake wasu abubuwan. Ƙwafa ta ce wa mai yi mata gyaran jikin za ta je ta dawo. Matar ta ce mata, "Babu komai, sai kin dawo." Fita ta yi daga ɗakin. Tun daga bakin ƙofa gidan cike yake da 'yan uwa da abokan arziki, mutane kyawawa, farare da gashi, kowa ta ci kwalliya, an zuba gwalagwalai. Ɗaya zaka baki a gidan nan. Tana tafiya mutane gaishe ta, wasu ta gaishe su cikin yaren su shuwa. Wani ɗaki ta buɗe ta shiga. Ɗakin babba ne mai kyan gaske, babu mutane a ciki sosai, daga mom sai wata mata da za ta yi sa'ar mom, sai wata mata da za ta yi sa'ar mom, sai Yazi za ta yi.
Kash, mai sauraro, yau ma lokacin yayi mana halin nasa. Sai gobe idan Allah ya kai mu don jin ci gaban wannan littafi, sai mun sake haɗuwa.